Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Gaisuwa ta girmamawa ga shugabanni da mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mahangar musulunci akan canjin kuɗi da haƙƙin hukuma wajen kula da kuɗi da ci gaban tattalin arziki. Mahangar musulunci akan canjin kuɗi an gina ta ne akan waɗansu jigajigan ƙa'idoji wanda aka gina fikihun musulunci a kansu guda uku, wato ƙa'idoji ne na usulul fiqhi na al-istishab da al-istislah da al-istihsan. Al-istishab shine yasa tsarin musulunci ya riƙi waɗansu abubuwa masu daraja a matsayin kuɗi tun a zamanin da kuma har a yanzu, kuma ya riƙe su har a yanzu a matsayin su ne official legal tender da ake hada-hada ta kuɗi da su, duk wanda ba su ba kuma yana wakiltar su ne. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne zinariya da azurfa. Zinariya tun a zamanin da can, wanda haka ɗan adam ya samu kansa ba tare da an ƙirga tarihin daga yaushe ba ne, har zuwa yanzu yana mulmula zinari ya yi ƙwandala da su a matsayin kuɗi da ake ce masa addina. Yana mulmula azurfa ya mai ita ƙwandala ta zama kuɗi da ake hada-hada da ita a matsayin addirham. Har a yanzu wannan ƙa'ida ta istishab tana nan cewa waɗannan su ne asalin kuɗi a shari'ar musulunci, kuma dukkan abin da ba su ba yana wakiltar su ne ko yana zama a madadinsu. Ba a shari'ar musulunci kaɗai ba, har a rayuwa ta tattalin arziki ta yau, waɗannan su ne abubuwan da suka fi komi daraja a matsayin kuɗi, kuma su ne waɗanda ɗan adam ke taskace su ko a ɗaiɗaikun mutane ko a hukumance, a ajiye su a matsayin sauran kuɗaɗe suna wakiltar su. Su ba su taɓa zama sun karye ba, sai dai abin da ke wakiltar su ya karye, sai a canza shi saboda ya darajar da zai yi reflecting in darajarsu. Gwargwadon yawan yadda abin da aka yi amfani da shi a madadinsu ya hauhawa ya yi ƙarfi, gwargwadon yadda ya yi kusa da su, gwargwadon yadda ya yi ƙasa, gwargwadon yadda ya yi nesa da su. Amma har a yanzu a tsari na addinin musulunci da kuma a tsari na tattalin arziki na duniya, ba a jefar da zinariya da azurfa a matsayin su ne uwaye akan kuɗi da farashi ba. Mun fahimci haka a cikin Alƙur'ani mai girma da Allah maɗaukakin sarki ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Allah ya ce an kinsa wa mutane son abubuwa na kawar duniya na daga mata da 'ya'ya da kuma taskataccen taskoki, taskantattun taskoki na kuɗaɗe. Sai Allah ya ce az-zahab wal fidda, kuma Allah ya ce annas. Don haka tun daga mutum na farko har zuwa mutum na ƙarshe ba za a taɓa raba shi da az-zahab wal fidda a matsayin su ne iyayen gida akan kuɗi da farashi ba. Mun fahimci haka a cikin yadda Qur'ani ya ba mu labari akan tarihin magabata tun a baya, sun riƙa amfani da addina da addirham wanda ake kera su daga asalin tsabar zinariya da azurfa su zama kuɗi. Tun ba a yi nesa ba daga zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, cikin ‘ya'yansa da jikokinsa, mun je da Allah ya ba mu labari akan Annabi Yusuf alaihi salam, wa sharauhu bi thamanin baksin darahima ma'duda. An sayar da Annabi Yusuf da waɗansu ƙididdigaggun kuɗi na addarahim. Addarahim kuma shine kuɗaɗen da aka ƙera su daga azurfa. Sannan mun je da Allah ya ba mu labari akan ashabul kahf, lokacin da suka farka suka ji yunwa, suka ce fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila al-madina, ku tura ɗaya daga cikin ku ya je da waɗannan ƙidayayyun sulalla na kuɗin azurfa domin ya sayo muku abinci. Har zuwa lokacin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Mun je rinka amfani da waɗannan kuɗaɗe guda biyu a zamaninsa a matsayin su ne uwaye na farashi da kuma kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun je da yake magana akan hana mutane su yi mu'amala da riba, kamar yadda yake cikin hadisin Usman bin Affan a cikin Sahih Muslim, ya ce: "La tabi'u dinara bid dinarai wala dirhama bid dirhamai." Kar ku sai dinari ɗaya da dinari biyu a matsayin canji, kar ku sai, wato kar ku yi musayar dirhami ɗaya da dirhami biyu a matsayin canji, domin haka riba ne. Sai amfani da sunan dirhami da dinari a matsayin su ne kuɗi a zamaninsa. Wannan haka ya ci gaba har zuwa lokacin da ci gaba na gwamnatocin musulunci suka fahimci cewa waɗansu civilizations da ba na musulmi ba sun fara amfani da waɗansu abubuwa suna wakiltar zinariya da azurfa, a yayin da su kuma al'ummar musulmi suke amfani da zinariya da azurfa kaɗai a matsayin kuɗi. A shekara ta 76 bayan hijira, a lokacin daula ta Umayya, aka fara amfani da waɗansu abubuwa na sulalla da ba zinari da azurfa ba su riƙa zama madadin zinariya da azurfa, saboda gwamnati ta yi la'akari da yawan faɗin daular musulunci da kuma yawan al'umma da suka yi yawa da kuma commodities da ake hada-hada da su sun fi ƙarfin adadin zinari da azurfa da ake da su. Allah ko ya nuna cewa a tsari na al-iqtisadul Islami ba a so kuɗi ya zauna a hannun mutane ɗan kaɗan, ana so ya zama akwai watsuwar wato harkoki na tattalin arziki a tsakanin mutane, cikin faɗin Allah ta'ala: "Kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum." Allah baya so economy ya zama wasu ɗan ƙananan ɗaiɗaikun mutane kaɗai suke juya shi a tsarin capitalism. Don haka sai suka ce bari su aro wancan abin da aka samu a cikin wasu civilization, waɗanda wannan yana cikin abubuwan da daulolin musulunci suka gano yana da kyau, daga baya suka karɓa. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin al-khulafa'ur rashidun al-arba'a duka ba a fara amfani da komai ba sai zinariya da azurfa. Waɗanda suka fara amfani da kuɗi waɗanda ba zinariya da azurfa ba, ana wato masana tarihi sun ce tun zamanin wani sarki ne da ake ce Croesus a wata ƙaramar daula da yanzu ta fada a cikin ƙasar Turkiya da ake ce mata Lydia. Wani sarki shi ne ya ƙirƙiro a yi amfani da waɗansu abubuwa a madadin, ana gani kamar ma suna kama da takardu irin na kuɗi na zamani, amma ba za su zama takardu ba irin na kuɗi irin wanda muke amfani da su a yanzu. Za su iya zama waɗansu abubuwa a matsayin sukuk ko kuma waɗansu abubuwa a matsayin rumuz da za a ce idan ka riƙe, gwamnati ta baka dama wannan abu ya zama legal tender. To musulunci, daulolin musulunci sun karɓi wannan, kuma malaman musulunci waɗanda suka yi rubuce-rubuce akan abin da ya shafi Islamic constitutional law, kamar Al-Ahkamu Sultaniya na Mawardi, A Siyasatu Shar'iyya na Shekul Islam bin Taimiyya, sun nuna cewa ya halatta kuma ma haƙƙi ne akan gwamnati ta rinka controlling ɗin kuɗaɗe da yadda hada-hadar su yake a tsakanin mutane, domin saboda cika wannan ka'idar da Allah ya ce: "Kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum." Wannan shi ya ba mu ƙofa da cewa ya halatta gwamnati ta yi la'akari da bukatun da za su iya sa a canza kuɗi daga lokaci zuwa lokaci, kamar yadda aka yarda a rinka amfani da abin da ke madadin kuɗin, wato wasu abin daban wanda hukuma ta yarda da su a madadin zinariya da azurfa. Wannan magana tawa tana nufin idan mutum yana da zinariya ko azurfa, shine abin da ba za a taɓa iya canzawa ba, kuma ko musulunci ko fitira ta ɗan adam, ko da ba da addini ba, ba zai taɓa iya yarda ila an yarisa Allahu al-ardha wa man alaiha a jefar da zinariya da azurfa a matsayin kuɗi ba. Amma kowane abu ana iya canza shi a matsayin kuɗi, ko menene shi. Wannan abun da ake iya canzawa shi ya jawo malamai na fikihu na zamani waɗansu suka yi saɓani cewa waɗannan abubuwa tun da rumuz ne a madadin zinariya da azurfa, babu zakka a cikinsu, kuma riba ba ta shiga cikinsu. Wanda da cewa wannan fahimta kuskure ne, saboda su suna gani zinariya da azurfa su ne asalin kuɗi, kuma su ne waɗanda Allah ya ambata su a matsayin abin da ake ba da zakka da su: "Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha." Kuma su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata su a matsayin abin da riba take iya shiga ciki: "Adh-dhahabu bil-dhahabi wal fiddatu bil fidda." To amma wannan maganar kuskure ne, saboda dukkan abin da yake madadin zinariya da azurfa, in dai har gwamnati ta karɓe shi a matsayin kuɗi kuma al'umma sun karɓe shi a matsayin kuɗi, kuɗi ne.
Gaba ta biyu ita ce, shin sai abin da gwamnati ta yarda da shi kaɗai shi yake iya zama legal tender, ko kuma har abin da al'umma suka karɓa shi ma yana iya zama kuɗi? Wannan kuma ya faru ne sakamakon saɓanin da malamai suka yi akan menene definition ɗin kuɗi ne. Malaman da suna cewa kuɗi kawai shine almal, dukiya. Saboda haka ko da ba zinariya da azurfa ba, ko da sauran abubuwa ne na asila, su ma ana kiransu a matsayin kuɗi domin ana iya sayan abu da su. Kana iya ba da saniya a baka gida, kana iya ba da babur kai kuma a baka gona, kana iya ba da gida kai kuma a baka baiwa a tsarin musulunci. Don haka tunda ana iya amfani da komai a matsayin kuɗin da ake iya sayan abu da shi, shi ma kuɗi ne. Sun gina wannan fahimtar ne akan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama." Kar ku ba wawaye kuɗaɗen ku ko dukiyoyinku waɗanda Allah ya sanya su suka zama qiyaman, bi ma'ana allati taqumu biha hayatukum, dukiyoyin nan da rayuwarku take tsayawa a kansu. Sai suka ce ai dukiyar da rayuwa ke tsayawa a kanta ba dole sai kuɗi ba, abinda kuɗi ke saya ma yana zama a madadin rayuwa tana tsayawa a kansa, gona da gida da sauran abubuwa da mutane suke amfani da su na buƙata. Don haka suke ganin cewa duk abin da ake ci dukiya sunansa kuɗi. Har zuwa lokacin da malamai tsarin ilimi na musulunci ya ƙara faɗaɗa, suka tsuke ta'arifinsa, suke cewa kuɗi shine abin da yake da ƙima wanda mutane ke iya sayan abu da shi a matsayin farashi. To kaga kayayyaki waɗanda ake iya musaya da su, su ba zama kuɗi ba kenan, su kaya ne. Kuɗi shine abin da za ka iya sayan kaya da shi, amma kaya ba za ka iya sayan kuɗi da shi ba. Don haka kuɗi shine abin da kake iya ɗaukawa ka yi yawo da shi, amma ba da shi za ka yi amfani ba, sai dai ya maka amfani wajen sayan abin da za ka yi amfani da shi. Don haka sai suka tsaya akan wannan ta'arifin. Wannan ta'arifi har zuwa malamai na nan kusa-kusa a cikin waɗannan zamuna namu, kamar a Dr. Wahbah Zuhaili, Allah ya ji kansa da gafara, a cikin littafinsa Al-Iqtisadul Islami ya yi ta'arifin kuɗi da wannan ta'arifin: duk abin da mutane suke tadawuli da shi a tsakaninsu, ko zinariya da azurfa, ko kwandala, ko kuma na takarda. To amma wannan ta'arifin nasa shi ma malamai na yau idan suka farka za su ce shi ma bai cika ba, saboda bai haɗa hadda cryptocurrency ba, shine kuɗaɗe waɗanda suke ba a ganin su, ba a taɓa su. Shin shi ma yana iya zama kuɗi da musulunci zai yi itibarinsa a matsayin kuɗi? Malamai da yawa suna gani cewa ba zai iya karɓuwa ba, saboda ba zai iya zama malahu kima ba, saboda ba a samun kima bishai'il ma'anawi. Amma waɗansu kuma da yawa waɗanda suke da gogayya da zamani suna ganin shi ma yana iya zama kuɗi, tunda a cikin ƙwaƙwalwar taka kai ka ɗauke shi a matsayin mai kima. Kuma matuƙar mutane sun karɓa, ko da hukuma ba ta karɓa ba, in dai su mutane a tsakaninsu sun yarda da shi a matsayin kuɗi. Idan na zo na baka babur, sai na ce a madadin wayar hannunka, sai ka yarda ka ban. Kaga ai gwamnati bata ɗauki babur a matsayin kuɗi ba, amma shi mutumin da ka bashi ya yarda a matsayin kuɗi ya karɓa har ya baka waya. Don haka me zai hana cryptocurrency, wanda shi hukuma ko da bata yarda da shi ba, in dai har mu a tsakaninmu mun yarda mu yi tadawuli da shi a matsayin abin da ke da kima, yana iya karɓuwa? Don haka dai waɗannan abubuwa duka suna nuna mana cewa tsarin musulunci ya yarda da canje-canje a tsarin yadda mutane suke hada-hada a babin tattalin arziki, matuƙar wannan abun ba zai kawo wato cutarwa ba. Tsarin musulunci an gina shi akan bayan wannan istishab ɗin, sai waɗannan abubuwa guda biyu wanda su za su iya nuna karɓuwar canjin kuɗi a tsarin musulunci, shine al-istihsan, a ga cewa abun ya dace da mutane, ya dace da equity, sannan kuma al-istislah, akwai maslaha wanda take rajiha wanda mafi yawan al'umma za ta amfane su. Sai gabar zance ta ƙarshe shine tsarin hukuma da kuma haƙƙin da yake kan ta na al'umma akan kiyaye hada-hadar dukiya da kuma tattalin arziki. Wajibi ne akan kowace hukuma da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mata haƙƙin mutane ta kiyaye tsarin tattalin arziki, wanda yake ɗaya daga cikin ad-daruriyatul khams yake kan kowace gwamnati, shine hifzul mal, kiyaye haƙƙin dukiya. Dangane da wannan ne yasa gwamnatin Najeriya a yanzu Ta bullo da wannan tsari da take gani kamar zai taimaka wajen kula da haƙƙin tattalin arziki da kuma kula da hada-hadar kuɗi da kare securitinsa, shine ta bullo da wannan tsari. A ƙarshe ni abin da zan ce, wannan abin da gwamnatin Najeriya da ta yi biha wa ni'mat ya yi kyau, amma fargajaji ne. A fahimta ta ya zo a makare. Tsarin iktisadi na musulunci ya ginu ne akan abubuwa guda uku da ake magance matsalar da wato Babban Bankin Najeriya ta hango da yasa ta ce za ta canza kuɗi. Tsarin tattalin arziki na musulunci ya ɗoru akan a tsare matsala da gwamnatin tarayya da kuma babban banki suka gano ya faru, wanda ya jawo suke wannan canjin, a tsare shi tun kafin ya faru. Wannan shine maslakul dafa ko kuma prevention, tun kafin matsala ta faru. Waɗannan abubuwa duka gwamnati tana da ƙwararru a ɓangaren tattalin arziki da za su iya tsinkayo matsala kaza da kaza za ta faru, sai ya zama an magance tun kafin ya faru. Ta tsallake wannan, bata yi ba. Mataki na biyu shine maslakun rafa, shine matsalar ta riga ta faru, ka yi ƙoƙarin ka yi controlling ɗinta gaba ɗaya, a cire ta. Gwamnati ta makara akan wannan, bata iya magance matsalolin ba, sai ta zo kan maslak na ƙarshe, wanda a tsarin musulunci shine na ƙarshe, shine maslaku irtikabi akhaffi dararaini ba'da wuqu'ihima. Matsala guda biyu sun faru, yaya za ka yi? Sai dai kai ƙoƙarin tare can, ka toshe can nan, amma ka bar shi yana nan. Wannan shine abin da Najeriya take kai a yanzu, ta rage matsalolin da wannan kuɗaɗe da suka taru a hannun mutane ba su shigo ba, da kuma matsaloli wanda a cikinsu akwai siyasa, wanda a cikinsu akwai zamantakewa, wanda a cikinsu kuma akwai tattalin arzikin, wanda dukkansu a ciki akwai amfani amma cuta kuma tana da yawa. In za ka yi takwimin wannan hali da yanzu Najeriya take ciki, kai ka ce amfaninsa bai wuce kashi 70 ba, amma akwai cuta wajen kashi 30 wanda shi kuma yake ciki, kuma ya kai iya kashi 40. Akwai daga cikin matsalolin nan shine matsalar da ta shafi ɗaiɗaikun mutane, wanda duka masu magana a baya sun nuna yadda wannan abun zai cutar da yawa daga cikin mutane waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, waɗanda ba su da accessibility na buɗe account a banki, waɗanda ba su da wayewa akan shigowa cikin gari da kuma tsoron kar su zo a kama su. Sannan kuma yana da illa akan mutane gaba ɗayansu, shine yadda yanzu waɗanda suke da takardun kuɗi suka zo suna ta saye mana dabbobi, suna ta saye mana kayan abinci, wanda hakan ya jawo dukkan yanzu kayan abinci a ko'ina a kasuwanni ya zama scarce, kuma ya zama wato mutane ba su da daman da in ma za ka iya saya to ya yi tsada tun ana cikin kaka. Sai zama wannan shekarar gaba ɗaya ma babu kaka saboda sun kwashe saboda wannan matsalar. Sannan duk abin da gwamnati ta so ta yi, ai ta ne don ta kawo gyara, sai zama ɓarnar da ya shafi talaka a can ƙasa ya fi yawa a yanzu kan bai ga amfanin ba. Sannan kuma babban matsalarsa da ta ce don ta kiyaye security, sai zama waɗanda aka yi abun don su, waɗanda suke kama mutane a matsayin kidnappers, yanzu sun zo sai in suka kama mutum, a madadin abin da za ka biya da shi, sai su baka takardun kuɗin da suka baka ka kawo musu wani kaya wanda suka tara a madadin wannan kafin a sake maka ɗan uwa. Kaga ba samu abin da suke so ba. Sannan suka sa kuma wasu daga cikinsu waɗanda suke can ƙarshen Northwest, sai su ce ka shiga Nijar ka je ka kawo musu sefa a matsayin naira kafin a sake maka ɗan uwanka. Kaga matuƙar da aka sa aka yi, an yi defeating ɗinsa. Wallahu a'lam, wa salamu alaikum wa rahmatullah.